Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna muku yadda mutum zai connecting ɗin Over Wallet ɗinsa da kuma OKX. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin exchanger ɗinmu na OKX. So gashi nan na shigo cikin OKX. So da ka shigo exchanger, sai ka zo ka taɓa wajen wallet, gashi nan a sama hannun damanka. So zai koma Web3 wallet. So in ya dawo ma nan gurin, kun ga inda na taɓa. So bayan ya kawo ka nan gurin, sai kuma ka yo ƙasa wajen the app, ko in ce wajen discover kenan. So nan ne inda mutum zai shiga, shine kamar wajen browser na ita wannan wallet na OKX. So gashi nan ƙasa na taɓa shi. So idan ka taɓa shi, sai ka ɗan jira ya buɗe. In ya buɗe, so sai ka taɓa wajen da aka rubuta Cryptopedia ɗin nan. So gashi nan ka taɓa shi. So sai ka ɗan yo ƙasa, sai ka nemi inda aka rubuta Over Protocol. So za ku gan shi, gashi nan a nan tsakiya tsakiya. So a hankali a hankali in ka yo ƙasa, za ka gan shi an rubuta Over Protocol, kawai sai ka taɓa shi. So gashi nan na taɓa Over Protocol, gashi nan shi ma ya tafi yana searching. So gashi nan zai buɗe. In ya buɗe ma kamar haka, sai ka ƙara taɓa gurin da aka rubuta Over Protocol again. So zai kawo ka wannan fuska. So sai ka ƙara taɓa wajen da aka rubuta start now ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. So sai kai confirming, sai ka taɓa confirm. So gashi nan na taɓa confirm. So zai kawo ka wannan fuska again, zaka ga yayi connecting, sai ka ƙara taɓa get started. So sai ka je ka sa email ɗinka da kai register Over Protocol da shi, sai ka sa shi a nan gurin. To da ka sa zai wuce, sai ya ƙara kawo ka nan gurin. Za su ce sun tura ma notification message kenan a cikin wallet ɗinka na Over Wallet. Kawai sai ka koma can. In ka koma can, sai ka je kai confirming. Gashi nan na yi confirming, ya ce confirm successfully. So yanzu shikenan, na riga na yi confirming na wallet ɗina na Over Protocol ɗina. So bari ku ga na dawo cikin OKX ɗin. So gashi nan na dawo OKX ɗin. So kun ga shi ma a nan ya yi verify. So gashi nan duka na yi verifying. So daga nan gurin kawai sai ka koma baya kamar yadda suka ce. Gashi nan na dawo wajen wallet. So sai ka zo ka taɓa wajen sign in. So na ɗan yi skipping ne. So gashi nan na ƙara taɓa confirm. So da ka taɓa confirm, sai ka zo ka yi verifying da wato ka sa fingerprint ɗinka ko password. So kun ga inda na taɓa wajen verify ɗin nan na taɓa ɗazu. So shine inda mutum zai taɓa. In ka taɓa wajen verify ɗin nan, sai ka ɗan jira. So ga wannan abun nan, sai ka zo ka yi wannan I am not robot ɗin. So gashi nan, sai ka sa shi. So da ka sa shi, sai ka taɓa OK kamar yadda aka saba. So gashi nan za ku ga yana verifying, shikenan, successfully. So yanzu shikenan, na riga na yi connecting ɗin wallet ɗina da kuma OKX ɗina. Wato na yi connecting na Over Protocol wallet da kuma OKX wallet ɗina. So abin da ya kamata kowa ya ji ya yi kenan, sabida sun ba da option daga baya cewar mutane su zaɓi wallet ɗin da suke so su yi connecting. So wannan dai shine yadda ake connecting. Kun ga gashi nan confirmation successful. Na riga na yi connecting ɗin wannan wallet ɗin nawa da kuma OKX, wanda duk lokacin da aka zo aka fara distribution, so ina sa rai insha Allahu za su turo min shi a cikin wallet ɗina na OKX, wanda daga OKX kuma kawai zan yi transfer ɗinsu ne zuwa exchanger. So idan bidiyon nan ya burge ku, a daure a yi mana liking, sannan a yi mana subscribing idan mutum bai yi ba, sannan a yi sharing ga sauran mutane saboda sauran mutane su ma su gani. Mun gode, Allah ya ba mu.